وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين. Yau ranar 6 ga watan Muharram, hijira shekara 1446, wanda ke daidai da 1 ga watan 7, 2025. Ci gaba da karatun littafin At-Targhib wa Tarhib na al-Imam al-Mundhiri daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Insha Allah za mu tashi a darasi na 16 in dai ban manta ba, haka ne? Darasi na 16, at-targhibu fi rihlati fi talab al-ilmi, nan ne? Na'am, darasin da zai magana akan kwadaitarwa akan yin tafiya don neman ilimi. Akwai bambanci tsakanin wanda ya yi karatu a wuri ɗaya da kuma wanda ya tafi garuruwa mabambanta don neman ilimi. Don haka ya zama sunna ce ta neman ilimin addinin Musulunci mutum ya bar garinsu ya tafi wani gari neman ilimi. Wannan sunna ce ta rayuwa ga neman ilimin addini. Daga nan aka samu kalman almajiri. Kamar yadda muka faɗa, duk kalmar da kaga Bahaushe na amfani da ita, in dai ta fara da al, to asalinta Larabci ne. In an ce almajiri, to kaga asalinta almuhajir. Almuhajir, wanda ya yi ƙaura daga garinsu ya koma zuwa wani gari. Kamar a ce alƙalami, kaga Larabci ne. Kamar a ce alkaki, kaga alka'ak ne. Kamar a ce alƙali, kaga alƙadi ne. Duk dai kalmar da ta fara, alfahari, kaga alfakar ne. Duk kalmar fara da al, al, al a Hausa, to asalin ta Larabci ne. Wannan sunna ce ta neman ilimi. A Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi tafiya don neman ilimi. Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma'al bahraini aw amdiya huquba. Kenan la abrahu hatta abluga majma'al bahrain, kenan tafiya zai yi, zai doge akan wannan tafiya ya ta tayi. Hakan nan mun gani a cikin hadisai yadda sahabbai suke zuwa neman ilimi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su zo su nemi ilimi kuma su koma. Mun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-dini wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Wayannan ayoyi na cikin Suratul Tauba da na cikin Suratul Al-Kahf da wayan surare daban-daban cikin Alqur'ani da hadisai suna nuna muhimmancin mutum ya yi tafiya domin neman ilimi, da akwai albarka mai matuƙar yawa na yin tafiya don neman ilimi. Sannan bayan wannan albarka, sannan kuma da akwai wayewa da exposure da mutum zai samu idan ya bar wannan garin ya tafi wannan garin. Za ga wanda ya yi tafiya don neman ilimi, za ka ga ya fi saurin sabawa da jama'a, ya fi fahimtan jama'a, kuma ya fi sauƙin kai, domin ya fahimci cewa rayuwar nan fa ashe ba iri ɗaya ba ce. Ya fahimci cewa lalle rayuwar nan tana da fuskoki mabambanta da ake kallon rayuwa ta wa'annan fuskoki. Yadda kake kallon abu, wani ba haka yake kallon abun ba. Yadda kake fahimtan abu, wani ba haka yake fahimtan abun ba. Sa ga wanda ya tafiya wurin neman ilimi, zaka gani yana ba mutane uzuri, kuma zaka ga ya fi fahimta Ya fi sa'atu sadar, ya fi karɓan jama'a da sauran abubuwa da dama wanda zai taimaka wa ɗalibin ilimi. Don haka kaga malam ya ware babi mai zaman kanshi yake magana akan kwaɗaitarwa akan a tafi a nemi ilimi, a yi tafiya a canza gari. Malami ne zaka ga babban malami ne, yana da almajirai da yawa mahaddata Alƙur'ani, amma kuma sai ya tashi ɗan shi ya tura shi wata tsangayar daban ya je ya karatu a wannan tsangayar, wanda kuma gidansu ana karatu. Duka wannan ba don komai ba saboda falala da yake da shi na yin tafiya domin neman ilimi. Hadisin farko ya ce, an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala. Daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mai yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk wanda ya bi wata hanya yana neman ilimi a wannan hanya, sahhalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala zai sawwaƙe mai hanyar zuwa aljanna da wannan hanyar da ya bi domin neman ilimi. Kaga wannan falala ce mai girma, yadda yanzu ɗinnan mutane daga unguwanni daban-daban, waɗansu ma ba daga cikin garin Kaduna ba, mutum ya tashi ya taho ya ce zai zo Sultan Bello. Dan me? Ai ana karatun at-targhib wa tarhib ranar Talata bayan sallan magriba. Ya bar abin da yake so ya yi ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi albishir cewa idan dai kai haka, Allah subhanahu wa ta'ala zai yassare maka, ya sawwaƙe maka hanyar zuwa aljanna. Yace rawahu Muslimun wa ghayruhu wa taqaddama bi tamamihi fil bab qablahu. Yace wannan hadisin an kawo shi a karatunmu na wancan sati, ya zo cikakke da ainihin dogon bayani, ba sai an maimaita ba. Wa an Zirr bin Hubaishin qala ataitu Safwan bin Assal al-Muradi. Zirr bin Hubaish tabi'i ne. Yace ya zo wurin wani sahabi mai suna Safwan ibn Assal al-Muradi. Yace na zo wurin wannan sahabi, sai sahabin ya ce min, ma ja'a bika, me ya kawo ka wurina, me ka zo yi? Qultu, sai na ce me, an butul ilma, na zo ne saboda neman ilimi. Qala, sai sahabin ya ce, fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, lalle na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, ma min kharijin min baitihi fi talabil ilmi, babu wani mutum da zai fito daga gidan shi domin neman ilimi, illa wada'at lahu almala'ikatu ajnihataha ridan bima yasna, face mala'iku sun sauke fukafukansu don wannan mai neman ilimi saboda yarda da wannan abu da yake yi na neman ilimi. Jazakallahu khairan. Wato wannan falala ce yadda ka san a jami'an tsaro. Yanzu sai ɗan sanda ya ga wani, mu ce kamar misali AIG ko DIG ko IG ƙasa, ko ya ƙame ya sara ne, ko kuma soja ne ya ga wani janar zai zo ya wuce, za ga yadda zai sauke hannu saboda girmamawa. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk lokacin da mala'iku suka ga mutum ya baro gida zai tafi wurin karatu, haka sallallahu alaihi wasallama ba. Rawahu Tirmidhi wa sahaha wa Ibn Majah wal lafzu lahu wa Ibn Hibban fi sahihi wal Hakim wa qala sahihul isnad. Wa qawluhu anbutul ilma, wannan kalma ce tana cikin gharibul hadith, ma'ana vocabularies, kalmomi baki na ainihin ilimin hadisi. Ma'anan anbutul ilma shine atlubuhu, ina neman ilimi, wa astakhrijuhu, ina fito da ilimi daga inda yake, ma'ana abin da ya kawo ni kenan. Wa an Qabisa ibn al-Mukhariq, daga Qabisa ibn al-Mukhariq radiyallahu anhu qala ataitu an-nabi. Shi wannan hadisi a malamai sun yi magana akan isnadin shi, saboda a cikin isnadin hadisin akwai rawin da ba a faɗi sunan shi ba, amma zaka ga ma'anan hadisin ya zo da isnadai masu inganci, duk mun karanta su a satin da ya gabata. A yau ma za mu ƙara ganin ma'ana hadisai da mutun ingantattu akan wannan.
Saboda haka yana cikin hadisan da malamai sukan kawo a cikin Kitabut Targhib wa Tarhib, kuma ba wani matsala game da kawo su. Qala, wannan sahabi ya ce, ataitun nabi, ya ce wata rana na zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa qala, sai Annabi ya ce min, ya Qabisa, ya kai Qabisatu, ma ja'a bika, me ya kawo ka? Qultu, sai na ce, ya Rasulallah, kabirat sinni, shekaruna sun ja, wa raqqa azmi, kashina kuma yayi rauni, na manyanta. Fa ataituka, dan haka ne wannan tafiya musamman na zo wurinka, litu'allimani ma yanfa'uni Allah ta'ala bihi, dan ka koya min abin da Allah zai amfane ni da shi a shekarun nan nawa da manyantan nan da na yi. Faƙala, sai Annabi ya ce wa Ƙabisa, albishirinka, ya Ƙabisatu, ya kai Ƙabisa, ma mararta bi hajarin, babu wani dutsen da ka wuce sanda ka kamo hanya zaka zo neman ilimi wurina, wala shajarin, babu wata bishiya da ka wuce, wala madarin, babu wani hoge da ka wuce, illa astaghfara lak, face ya nema ma gafara. An gane madar, an gane hoge, amma kai baka san me hoge ba. Me hoge? Ba Hausa ko? Yan Kaduna ne, ba sa jin Hausa, ba sa jin Hausa sai gwaranci. Me hoge? Kai Yahuza Sunna TV, eh, ai gane tona ka ko? Yahuzan Sunna TV, menene hoge? Kafin ka fassara mun hoge na sha shayi. Me hoge? Tudu? Kututture. Wai hoge, wai kututture shine hoge. Muna yara sai ka ga idan ana yi wa mutum magana hankalin shi yayi nesa, sai ka ji iyayenmu suna cewa, na da kama manzanka hoge. Ba san wannan kalmar ba? Na da kama manzanka hoge. Ka gane ko? To ba kuma Allah ne ya sauke ko. To me ya hoge? Shikenan, ku je ku nemo. A wala madar ko hatta hoge in zaka wuce sai ya ce Allah ya gafarta maka. Malam Yahuza, hoge wannan in zaka wuce sai ya ce Allah ya gafarta maka. Ya Qabisa, ya kai Qabisa, idza sallaita subha, to ga abin da Annabi zai bashi. Yace duk sanda kai sallan asubahi, fa qul, ka ce salasan, ka ce subhanallahi alazim wa bihamdihi. Ka dinga faɗan wannan kalma, tu'afa min al'ama, za a baka afuwa, Allah zai baka kariya daga makanta, ba za ka makance ba. Wal jizam, Allah zai baka kariya daga kuturta. Wal falaj, Allah zai baka kariya daga shanyewan jiki. Ya Qabisatu, ya kai Qabisa, qul allahumma inni as'aluka mimma indak, kayi addu'a ka ce Allah ina roƙonka abin da kake da shi, abin da ke wurinka. Wa afid alayya min fadlik, Allah ka kwararo min falalarka. Wanshur alayya min rahmatika, Allah ka shimfiɗa min rahamarka. Wa anzil alayya min barakatika, Allah ka saukan min da albarkarka. Rawahu Ahmad wa fi isnadihi rawin lam yusam. Wa an Abi Umama radiyallahu anhu, Abu Umama shine sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam mai suna, na'am, mai suna Sudai ibn Ajlan, shine sahabin Abu Umama, alkunya ne, sunan Sudai ibn Ajlan radiyallahu anhu. Anin nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kala ya ce, man gada ila masjid, duk wanda ya sammako ya tafi masallaci, kaga sallan asubahi kenan ko, la yuridu illa an yata'allama khairan, ba wani abu ya kai shi masallacin nan ba sai dai ya koyo ilimi. Ba ana karatun asuba ba? Eh, zaka ga masallatai ana karatun asuba. To wanda ya tashi tafi masallaci dan karatun asuba, kenan kaga karatun asuban nan da ake a masallatai, kaga ashe yana da asali. Annabi ne ya ce wanda ya tafi karatun asuba. Kaga kalman gada, tafiyan safe ake cewa gada. Raha kuma fa, duk abin da ya ɗauka bayan azahar shine raha, amma gada na sassafe ne. Kaga karatun asuba yana da asali mai girma, gashi a hadisi.
Wanda ya tafi karatun asuba masallaci dan ya koyi ilimi, aw yu'allimahu, ko kuma shine malamin zai je ya karantar, kana lahu ka ajri hajjin, Allah zai bashi kwatankwacin ladan wanda ya tafi aikin hajji, taman hajjatuhu, kuma cikakken ladan aikin hajji. Malam Abdurrahman, wannan shekarar baka je aikin hajji ba, amma kaga duk karatun asuban da ake masallacin nan kana samu ka leko, ai ma Alhaji ne, lafiya lau, kana da ladan aikin haji zuwa wannan karatu na asuba. Rawahu at-Tabarani fil Kabir, al-Imam at-Tabarani ya rawaita a cikin littafin shi al-Mu'jam al-Kabir bi isnadin la ba'sa bihi, da madogara wanda ba laifi, yasa Sheikh Nasiruddin al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Wa ruwaya, kaga nan wurin ya kawo ruwiya ko? Eh, amma kuma hadisin ya inganta saboda malamin ya magana ne akan isnadi ɗaya. Malaman hadisi sun duba sauran isnadan, sun ga akwai waɗansu isnadai can da can da can da can, in ka tattara hadisin ma ya inganta. Kaga a nan ya kawo ruwiya, amma kuma ya inganta, ya inganta, kuma gashi ya ce mai ruwiya. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah, na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, yana cewa, man ja'a masjidi hadha, wanda ya zo wannan masallaci nawa na Madina, lam ya'tihi illa li khairin yata'allamuhu aw yu'allimuhu, ba abin da ya kawo shi masallacin Madina sai dan ya koyi karatu ko ya koyar da karatu, ko ya koyi wani alkhairi ko ya koyar da wani ko ya koyar da wani alkhairi. Fa huwa bi manzilatil mujahidin fi sabilillah, yana matsayin mujahidai fi sabilillah. Wa man ja'a, kuma in kana so ka san falalan mujahidi, ai shine wanda Annabi ya ce ladan mujahidi shine kaman lokacin da mai jihadi ya fita daga gida zai tafi jihadi, kai kuma ka fara azumi, ka fara sallan nafila, ba za ka daina ba har sai ya dawo. To shine ladan jihadi. Kaga ga waye zai iya wannan? 24 hours kana sallah ba bacci, azumi kuma babu ajewa. To shine ladan mujahidi. To wannan shine ladan wanda ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama karatu ko karantarwa. Wa man ja'a li ghairi dhalika, wanda kuma wani abu can ya kawo shi masallacin, ya kawo tallan carbi ne, ya kawo tallan dadduma ne, ya kawo tallan kujera ne, fa huwa bi manzilati ar-rajul yanzuru ila mata'i ghairihi. Shi wannan fa matsayin shi kamar mutumin da ya zo yana gadin kayan wani ne. Shi kawai ya zo, su ‘yan kallo ne, ‘yan abiyar rima a sha kiɗi ne. Amma ainihin wanda yake da alkhairi shine wanda ya zo masallaci karatu ko ya zo masallaci koyarwa, shikenan. Sauran kuma wanda yake shi ba ya zo ƙarshe, ya zo sai da abubuwa ne, to shikenan, ya zo rakiya ne, ko ya zo sa caji a waya. Yawwa, hakan nan ba ya sa caji a waya ba, eh, ko ya zo sa caji a waya, ana karatu, shi dai wayar shi dai ta cazu. Eh, me aka ce a karatu? Wallahi shi bai ji ba. Shi babban burin shi sanda kawai za a tada iƙama ya ga ya samu kawai percentage ɗin wayan shi, shine karatun shi a ranan. Ya samu 80, ya ce alhamdulillah. Yawwa. Ya ce rawahu Ibn Majah wal Baihaqi wa laysa fi isnadihi man turik wala man ujmi'a ala da'fi. Warwiya an Ali, to wannan kaga warwiya din bai inganta ba, kusan mawdu'i ne ma. Daga Ali radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man ta'ala abdun qattu, wani bawa bai taba sa takalmi ba, wala takaffafa, bai sanya kuffi ba, wala labisa thawban, bai sanya wani tufafi ba, fi talabil ilmi, dan neman ilimi, illa ghafara Allahu lahu dhunubahu haythu yakhtu atabata darihi, sai Allah ya gafarta mai zunuban shi yana tsallake dokin ƙofar gidan shi. Rawahu at-Tabarani fil Awsat, qawluhu takhaffafa aw labisa khuffa. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man kharaja fi talab al-ilmi fa huwa fi sabilillah. Allahu akbar. Duk wanda ya fito neman ilimi, ya bar gida saboda ana karatu a wuri kaza, ya tafi neman ilimi, to wannan ya fita ne fi sabilillahi hatta yarji'a, har sai ya dawo. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Shi yasa zaka gani manyan malamanmu Za ka ga ba sa barin zuwa wurin karatu. Za ka gani, za ka ga masallacin nan na Sultan Bello, har yau da akwai bayin Allahn da sun yi karatu a gaban Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kuma har yau idan ana karatu suna zuwa. Ka ko ga dai ka dai san sun yi karatu, ba wai jahilai ba ne. Amma wannan falala da muke faɗa na neman ilimi, yau kawai ka zo wurin da ake karatun ka zauna, da littafi ba littafi, kai kwanciyar magirbi, duk ɗaya ne, amma dai kana wurin. Yanzu shekaran rasuwan malam nawa? Shekara 33 ko? Daga 92 zuwa yanzu 2025, shekara 33 da rasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Bayan shekara 33 nan, har yanzu ɗaliban malam waɗanda suke da rai suna zuwa suna zama wurin karatun nan suna ji. Saboda wannan abu da aka kwaɗaitar da mutane akan muhimmanci da falala da ɗaukaka da kake samu a wannan rayuwa tamu, malam, ka samu mala'iku an sa su aikin yi maka istighfari, ai ka more wallahi. Mala'iku kawai suna kira sunanka suna cewa Allahumma ighfir li Abdurrahman, Allahumma ighfir li Yahuza. Ai malam ka ji daɗi. Allah ya ba mu sabati, Allah ya ba mu sabati. Amma muna ganin aya saboda muna ganin malamanmu da su. Allah ya ba mu sabati, ya ba mu ikon kwatantawa yadda ya ba su iko. رواه الترمذي وقال حديث حسن. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي manzon Allah sallallahu alaihi وسلم yana cewa: man gada daga safiya zuwa azahar, ka koya wa wannan Ahalari, ka koya wa wannan Ishimawi, ka koya wa wannan Izziya, wannan ya buɗe Arba'unan Nawawiyya ka karanta ne, wannan ya buɗe tafsirin Raddul Azhan ka fassara ne, kana ta karantar da wancan da wancan da wancan da wancan. A ƙarshe sai ka gani kai kanka kana ganin cewa an sha da kai. Dukkanmu muna da muke karantarwa muna da wannan ɗan filin ɗin. Sai ka ga kai Allahi karatun nan wani lokaci sai ka ji kaman kai hutun wata 3 na karantar wannan, saboda ka zauna kai ta waɗansu abubuwa naka kai kaɗai kai ma. Amma kuma wannan hadisai da muke karanta sai su kwantar mana da hankali. Sai ya ga cewa wani duk kwana 3 sai ya saukan Ƙur'ani, kai kuma fa da safe ka yi karantarwa bayan sallan asubahi, da rana da yamma da magariba, sai ka ga yaya za a yi ka samu kai wannan, sai ka dinga jin dama dai kai ne. To kwantar da hankalinka, kai mai karantarwa ne, shi kuma mai ibada ne. Bambancin tazarar da ke tsakanin mai karantarwa da ibada shine mene? Kalkamarin little badri ala asgari kaukabin fis sama'i, kaman falalan wata ne ɗan daren 14 da kuma mafi ƙarancin tauraro a sama. Wal ulama'u warathatul anbiya, malamai magada annabawa. Inal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, annabawa ba dinare ko dirhami suka bar gado ba, walakinnahum warathul ilma, sun gadar da ilimi ne. Faman akadahu, duk wanda ya riko da ilimi, akada bi hazzin wafirin, yayi riko da babban rabo. Wa mautul alimi, mutuwan malami, musibatun, wata musiba ce, la tujbaru, ba a iya ɗaura ta. Wata karaya ce a cikin al'umma wacce ba za a iya ɗora wannan karayar ba. Saboda malami yana da abubuwa guda biyu, yana da ilimi sannan kuma yana da kwarjini. Akwai inda idan malami ya zo ilimin zai bayar, akwai kuma inda idan malamin ya zo kwarjinin shi kawai za a gani a daina abin da ake, bai ce komai ba. A ga malam nan zuwa, kai kai da Allah kawai kowa ya tashi, kai sai an jima. Shi bai ce komai ba, haiba ce kawai ta Alƙur'ani. Waɗannan abubuwa guda biyu malamai suna da shi. Akwai inda za su ba da ilimi a fatawa su amsa, akwai kuma inda idan suna wurin to an daina abin da ake yi, ko kuma idan suna wurin idan ma aka yi ba daidai ba za su gyara. Idan malami yana zaune a wurin yana ta Ambatan Allah, wani ya tashi ya je sallah ya kuskure, zai zo ya ce, "Malam, na yi sallan nan kaman kaza, yaya zan yi?" Zai ce, "Je ka yi kaza." Zai ce, "A'a, ai babu komai, yi ba'adiyya kawai, zauna a nan kai ba'adiyya." Zai ce mai, "A'a, je ka sake sallan." Zai ce mai, "A'a, ba ma sai ka yi kuma ba, kai sallar kama ta yi, shikenan." To duk lokacin da wannan ya rasu a cikin al'umma, maye gurbin shi yana da wuya. Ko da akwai waɗansu malaman masu tasowa, amma la'alla ba su kai ilimin wannan da ya rasu ba. Idan sun kai ilimin shi, saboda shekarun shi, ba su kai gogewar shi, experience ɗin shi a rayuwa ba. Idan suna da experience ɗin rayuwa, saboda shekarun shi da experience ɗin shi, ba su kai kwarjinin shi a idon mutane ba. Wa'annan abubuwa ne wanda duk sanda malami ya rasu yana tafiya ne da su. Allah ya ji kan malamanmu waɗanda suka rasu, waɗanda kuma suke da rai Allah ya tsare mana su, ya tsare mana imanin su, ya tsare mana rayuwarsu gaba ɗaya, ya amfane mu da ilimin da ya ba su. Ya ce wa sulmatun, mutuwan malami wani huji ne, la tusaddu, ba a iya toshe wannan hujin. Wa huwa najamun tumis, idan malami ya mutu wani tauraro ne ya dishe. Mautu qabilatin aisaru min mauti alimin, wata ƙabila gaba ɗaya ta mutu ta fi sauƙi a ce in malami ne ya mutu. Wannan haka ne. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihi, wa laysa indahum mautu al-alim ila akhirih. Wa rawahu al-Bayhaqi wa lafzu lahu min riwayat al-Walid ibn Muslim qala haddathana Khalid ibn Yazid ibn Abi Malik an Uthman ibn Ayman anhu, wa sayati في الباب بعده حديث أبي الردين إن شاء الله تعالى. Sabon babi, الترغيب في سماع الحديث وتبليغه. Wannan babin zai magana akan kwadaitarwa akan sauraron hadisi. Tunda kuka zauna a nan, ji kuke ina cewa qala Rasulullah, qala Rasulullah, qala Rasulullah. Yanzu kaga cikin mu nan ba mu san sau nawa muka yi wa Annabi salati ba. Kawai automatically sai mu ji muna yi wa Annabi salati. A masallacin nan ba da akwai majalisin ana mana Muwaɗɗa Maliki ba? Ba fiqihu ba ne? Ba ana mana Muktasar ba? Ba fiqihu ba ne? Ba ana mana Samarud Dani ba? Ba fiqihu ba ne? To nan kuma gayi ana yin hadisi, ana ambatan Annabi, muna ta yi wa Annabi salati. To wannan wata falala ce ta sauraron hadisi da isar da hadisi wa naskhihi, da yin kwafin hadisi a lokacin da ake kwafi da alƙalami da takarda. Yanzu kuma sai dai mu ce da siyan littattafan hadisi. Wa tarhibi min al-kadhibi ala rasulillah, da kuma tsoratarwa game da yi wa Annabi ƙarya. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Mas'ud ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, yana cewa naddara Allahu ra'an. Annabi ne addu'a, ku ji, ya ce naddara Allahu ra'an, Allah ya haskaka fuskan mutumin da sami'a minna shay'an, ya ji wani abu daga gare mu, fa ballagahu kama sami'ahu, ya isar da wannan hadisi yadda ya ji. Fa rubba muballagin, domin ta yiwu wanda aka faɗa wa hadisin, shi ɗalibin ya zamo au'a min sami'in, ya fi kiyaye hadisin fiye da wanda ya ji daga tushen shi. Ikon Allah! Yanzu ba gashi ina karanta muku hadisi ba? To cikinku kuma sai Allah ya sa wasu daga cikinku sai su fi ni ma fahimtan hadisin. Farubba muballagin aw amin sami'in, ta yiwu waɗanda aka isarwa da hadisin su fi kiyaye hadisin fiye da wanda shi ya ji hadisin daga tushe. To kaga da akwai wannan. Sannan kuma farkon hadisin ya ce naddarallahu ra'an, addu'a ce. Annabi ya yi addu'a ya ce duk wanda ya ji hadisi ya faɗa, to Allah ya sanya mai haske a fuskan shi. Sai ya ga akwai annuri a fuskan malaman hadisi da ɗaliban hadisi. Wannan kuma addu'a ce ta Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Hibban fi sahihi, illa annahu qala rahimallahu mar'an. A wannan hadisi ya ce Allah ya ji kan mutumin da, maimakon Allah ya haskaka fuskan mutumin da. Wa qala Tirmidhi hadithun sahihun. Qawluhu naddara, malan zai koya mana larabci, ya ce naddara bi tashdid ad-dad al-mu'jama wa takfifuha, ko a ce nadara ko a ce naddara. Hakahu al-Khattabi wa ma'anahu addu'a lahu bin nadara. Ma'anan wannan nadara shine ana yi wa ɗaliban hadisi da malaman hadisi, annabi ya musu addu'a da annadara. Menene annadara? Yace wa hiya ni'ma. Allah ya yi addu'a ga malaman hadisi masu karantar da hadisi. Allah, annabi sallallahu alaihi wasallama yi musu addu'a, Allah ya yi musu ni'ima. Idan kana son ni'ima, kana so ka ji daɗin rayuwar nan, ka lizimci hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama. Me malam yake cewa? Karatun hadisi, ku faɗa min mana. Na'am, shine zaman lafiya ga wannan al'umma, karatun hadisi da aiki da shi. Wannan annabi ne ya faɗa, ya ce naddarallahu. Ma'anan annadara shine an-ni'ima. Masu karatun hadisi Allah ya saukan musu da ni'ima. Allah ka saukan mana da ni'ima. Wal bahaja, da kyau. Allah ya kyautata fuskokin ɗaliban hadisi. Wal husni, shi ma da kyau. Fa yakunu taqdiruhu, taqdirin wannan hadisi, jammalahu Allah, Allah ya ƙawata, wa zayyanahu, ya yi mai kwalliya ga shi wanda yake neman hadisi. Wa qila ghairu zalika, akwai tafsirai da dama banda wannan. Wa an Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, daga Zaid ibn Thabit sahabin annabi sallallahu alaihi wa sallama, qala, ya ce sami'tu rasulullah, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ku ji wannan hadisi mai daɗi. Zaid ibn Thabit ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa naddara Allahu mara'an, annabi ya addu'a ya ce Allah ya haskaka, Allah ya ni'imta, Allah ya ƙawata, Allah ya kyautata. Duka wa'annan addu'o'i mutumin da sami'a minna hadisan, ya ji wani hadisi daga gare mu, ji annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ballagahu ghayrahu, ya ɗauki wannan hadisi ya faɗa wa wani, ya ce aiko annabi ya ce kaza. Farubba hamili fiqihin, annabi ya ce domin sau da yawa yana faruwa wani yana ɗauke da ilimin fiqihu ila man huwa afqahu minhu, shi yana ɗauke da ilimin kuma ya karantar da wani wanda wannan ɗalibin naka da ka karantar ya zamana shi kuma Allah ya bashi ilimin fiqihu fiye da kai. So da yawa yana faruwa. Lalle ba zai yiwu ka fi duka malamanka ka fi su ilimi ba, amma kuma za a iya samu cikin malamanka da akwai waɗanda kuma ta yiwu ka wuce su a karatu. La'alla yanzu ka kai muktasar, la'alla a cikin malamanka da akwai waɗanda iyakansu ahalari suka karantar da kai, kuma su dama tuntuni karatunsu iyaka ahalari suke karantar da mutane, nan suke tsayawa. Su ma duk sanda aka buɗe risala suna zuwa suna cewa har yanzu ba mu gama iyawa ba, har yanzu ne muna koya. In an zo muktasar kuma su tattara tattafan su ce mu mun tashi a nan wurin, wannan karatun na manya ne. Amma kuma kaga wannan ɗin nan la'alla ya karantar da mutane 1000 ahalari, yana da wannan daraja, yana da wannan daraja. Da akwai wani malaminmu, shi ya karantar da ni alifun ba'u, har yanzu ina kallon shi a idona sanda yake mana alifun ba'u. To duk sanda na sa karatu yanzu, inda nan kusa ne da ya zo karatun nan, duk sanda na sa karatu zai zo, in ya zo kuma zai yi tambaya, malam ina tambaya. In ce jama'a kun ga wannan mai tambayan, eh, duk karatun da nake muku ɗin nan shi ya koya min, har yanzu ban ƙara ko ɗaya ba a ilimin da ya koya min. To shi ya koya min alifin zuwa ya'un, har yanzu akwai wani sabon harafi ne da aka ƙara? Duk karatun da ke ba alifin zuwa ya'un ba ne? To ai shi ya koya min. To kaga malamai waɗanda suka karantar ɗin nan tun ana ƙanana, wato malam ladan su baya yankewa. Allahu akbar, ladan su bai yanke. Wannan duk falala ce ta Ilimin addini. Yace domin ta yiwu mutum ya ɗauki fiƙihu ya kai fiƙihun nan ga wanda kuma ya fi shi fiƙihu. Ka koya mai Ahalari, shi kuma ya ci gaba da karatu har Mudawwana, amma dai asalin karatun Ahalari ne. Yace wa rubba hamil fiqihin laysa bi faqihin. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan hadisi ingantacce, Annabi ya ce ana iya samun wanda ya ɗauko ilimin fiƙihu amma shi kuma ba faƙihi ba ne. Allahu akbar. Ya koyi Ahalari, ya koyi Ishmawi, ya koyi Iziya, ya koyi Risala, ya koyi Askari, ya koyi Muktasar, amma kuma bayan wannan karatun, ikon Allah, inda za a zo a yi mai tambaya sai ya rikici. Inda za ka zo ka same shi ka ce me mutum ne ya rasu ya bar mahaifiyar shi da ƴan uwan shi mata biyu shaƙiƙai, da ɗan uwan shi namiji guda ɗaya li'abbi, da ƴar uwar shi mace guda ɗaya li'abbiya, ya za a raba gadon su? Ya ce kai ka rikita ni. Ta wani ya zo ana raban gado, ya ga an rubuta a jikin allo, aka ce to an yi rasuwa za a raba gado, uba yana da 1/6, uwa tana da 1/6, mata tana da 1/8, ya tana da ya da ɗa suna nan asibai. Ya tsaya yana ta kallo ana ta wannan karatun, ya shiru, ya shiru, ya shiru, sai can ya kasa haƙuri, sai ya ce wai shi yana tambaya, wai wannan rabon gadon da ake yi, to wai waye ya mutu? Ai duk 'yan gidan suna nan. Ya ce ai duk 'yan gidan suna nan, to waye mutu? Ha, ka ce to waye mutu ake raba gado? Ya ji an ce uba, ya ji an ce uwa, ya ji an ce mata, ya ji an ce ‘ya'ya maza da mata, to waye baya nan a gidan kenan? Ya ce wannan irin rabon gado ne kai akar makallahu, mu karatun ba mun kasa ganewa, asali ma ai ba a mutum ba, duk 'yan gidan suna nan. To wannan kasancewa da akwai bukatan ka tsaya ka ce zaka koya mai rabon gado, ai za ka yi ta wahala ne saboda bai san dawar garin ba. To wannan abu yana faruwa, wato abin da zai nuna maka cewa rubba hamil fiqihin laysa bi faqihin, mutum zai zo zai koyi Ahalari, a fassara ne a ce ka iya, ya ce ya iya. Ya koyi Ishmawi, a fassara ne fa, a ce ka iya, ya ce ya iya. Ya koyi Iziya, a fassara ne, a ce ka iya, ya ce ya iya. Ya koyi Risala, a fassara ne, a ce ka iya, ya ce ya iya. Ya zo ya koyi kama haɗa hadda Askari, Irshadu Saliki, a fassara ne daga farko har ƙarshe, a ce ka iya, ya ce ya iya. A zo Muktasar, ya ce yana so a dinga faɗa mai kalma da kalma ana fassara ne, in ba a fassara ba ya ce shi bai gane ba. To abin da zaka rasa ganewa shine da Ahalarin da Ishmawi da Iziya da Risala da Askari, da wani yare aka rubuta su? Ba da Larabci ba ne? Yanzu misali zaka samu wanda zai firamare, yayi sakandare, ya gama jami'a, kuma wai bai iya Ingilishi ba, kuma wai an zo ana Turanci ya kunna NTA News, wai bai san me ake cewa ba, kuma yayi digiri, kuma wai shi bai ma san ma me ake cewa ba ma. To ka ko wanda yake fahimta daga ka koya mai Ahalari, Ishmawi, Iziya, ka koya mai Risala, to ai in ka zo sauran karatun sai dai ka dinga mai dan sharhi da ta'aliki kawai, kana ɗora zai dinga kacin, zai dinga kacin. Amma wannan abin takaicin, astaghfirullah, ya fi aukuwa gare mu, mu ɗaliban addini. A gaskiya is so unfortunate, abin da damuwa, abin da damuwa. Abin da zai faru fa, mutum ne fa za ka zaunar da shi ka koya mai Muwaɗɗa, ka kalli girman Muwaɗɗa Maliki fa, daga farkon ta har ƙarshe ka koya mai, yana ja kana fassarawa, yana ja kana fassarawa, yana ja har ku saukan Muwaɗɗa Maliki. Sannan sai ya ce wallahi shi bai jin Larabci. Sai ka rasa gane to wai dan Allah yanzu misali dan boko zai ɗauki novel na Turanci ya karanta daga farko har ƙarshe ya fahimta, sannan ya ce wai bai jin Turanci. To dan Allah Muwaɗɗa ba tafi novel ba in ma misali, ai ma ba za a ma kwatanta ba.
Domin shi novel kana karanta shi ne don jin daɗi, ita kuma Muwaɗɗa kana karanta ta ne domin ilimin addini ne, aƙidar ka ce, kana karanta shi ne da ƙarfin imani. Ya kamata a ce larabcin ya ma fi zama fiye da turancin mai karatun novel, saboda shi novel kana karanta ne don jin daɗi da raha, wannan kuma kana karanta ne don aƙida ne, shi ya fi kamata ya zauna a jikinka. To menene yake sanyawa haka ɗin? Akwai dalili ɗaya wanda zan iya yadda da shi. Uzuri ne, amma dai uzuri ne na rashin uzuri. Uzurin shine environment ɗinmu baya taimaka mana wurin larabci. Amma wannan ba zai zama uzuri ba fa, zai zama uzuri ga sauran mutane, kowa a bashi uzuri. Amma ɗalibin ilimi wanda yake lizimtar karatu, yake siyan littafi, wanda ake sa ran su za su gaji malamanmu, to babu uzuri ya ce bai iya larabci ba. Dama addini Allah ya ce kowa sai ya zama malami? Allah ya raba mutane kashi biyu ne. Fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna. Kenan a cikin Alqur'ani Allah ya nuna mana akwai ahluz zikiri, akwai kuma in kuntum la ta'lamuna. Ko ba sunan su ba kenan? A ni na sa musu sunan, na ga kana dariya. Ba ni na sa musu ba ko? Da akwai ahluz zikiri, akwai kuma in kuntum la ta'lamuna. Ba kowa da aikin shi ba. Ku ahluz zikiri ku riƙe karatu ku iya, ba ku da uzuri sai kun iya. Ku kuma in kuntum la ta'lamuna ku dinga tambayan ahluz zikiri. Ba an zauna lafiya ba? Kaga ba a matsawa kowa ba. To su ahluz zikiri din kuma sai su mai da hankali wurin karatun. To yanzu idan in kuntum la ta'lamuna sun zo neman ilimi kuma yaya za a yi da su kenan? To shine magana. Wannan abu da muke karantawa na falala da Allah ya tanadawa masu neman ilimi, lalle ya kamata ɗaliban ilimi su ƙara zage damtse. Domin in dai ka sa kanka a hanyar neman ilimin nan, to maganan kuma sakaci ba naka ba ne. Kuma yadda muke faɗa ne, Allah bai tilasta wa kowa sai ya zama malami ba. Abinda kawai ake buƙata gare ka ya zamana idan ana karatu ka yi alola, ka zo ka zauna a yi kana wurin, wallahi ya wadatar. Salatin mala'iku ka shiga ciki, neman gafaran mala'iku ka shiga ciki, falallan duk da ake ba ɗaliban ilimin nan ka shiga ciki. Haka ba za a taɓa tuhuman wani a ce yau ɗin nan kowa sai ya ba da ansa akan tambayar da aka yi ba, babu wannan. In baka sani ba sai ka tsaya ka ji amsar da aka bayar, kai ma ka iya daga ranar. Amma dai ina magana ne akan waɗanda suka kafa kansu akan su ɗaliban ilimi ne, akan su ustazai ne a unguwa, to ba su da uzuri. Na'am, Malam Abdurrahman. Ma'aka.
Ɗaya daga cikin dalilin da ake cewa abin da kawo matsalar karanta ɗalibi ya ce bai san da ake nufi a
Na'am.
Yawanci a ɗaukar lafiya yana da nasaba a fahimta na abin da muka tsinci kanmu a ciki na kyamatar da ustazai masu tasowa da wasu malamai suke wanda suke kawai suke karatu a kan karatu.
Na'am. Na'am.
Wayannan littattafan da ka ambata, inda mutum zai tsaya karanta su da
Na'am. Na'am.
kuma a mai bayani ne da malami ne kan koyon ilimi.
Na'am.
Yana da kuma zai koyi kayan yaren larabci to amma to an kyamatar da shi karanta wannan.
Na'am. Na'am, abin da Malam Abdurrahman yake faɗa ya kawo wani factor daga cikin factors ɗin da suke kawo koma baya a wurin neman ilimi. Ni na kawo factor na ɗaya cewa environment ɗin bai taimakawa. Duk larabcin da nake muku yanzu a littafin nan nake fassarawa, iyakar shi masallacin nan. Yanzu idan ka fita, lambar motocinmu da turanci aka rubuta, sunan layuka da turanci aka rubuta, signboard da turanci ne, duk wani abu, duk wani advertisement duka da turanci ne. So za ga environment ɗin gaba ɗaya ba ta taimaka ma maka koyi larabci. Da akwai wannan factor ɗin. Abu na biyu da Malam Abdurrahman ya kawo shine ana kyamatar wa waɗansu ɗalibai neman ilimin fiƙihu. To wannan zai sanya littattafan nan da nake faɗa ina ambatan su ɗin nan, idan aka yi wasa za a wayi gari wata rana a rasa mai fassara su, saboda an nisantar da ɗaliban ilimi Daga wannan karatu na fiqhu. To kaga daga nan kuwa za a wayi gari tunda ba a koya ba kuma an kyamace shi, to wa zai zo ya fassara mana risala? Wa zai fassara mana muwadda? Eh, ni da akwai shekarar da ina karantar da Muwaɗɗa Maliki a masallaci, aka faɗa mun wani ɗalibi ya ce kai shi gaskiya karatun nan gaskiya shi ya ma daina zuwa, saboda kullum sai a ta faɗa musu kawai Imam Malik ya ce, Imam Malik ya ce, shi kawai wannan gaskiya shi bai san wannan irin karatun. To ka dai san cewa ba rana ɗaya ne ya tashi da wannan tunanin ba, ka san an sa mai wannan ra'ayin ne ko? To dole sai ɗalibanmu sun karanci ilimin nan gaba ɗaya. Ka karanci tafsiri, ka karanci aƙida, ka karanci hadisi, ka karanci fiqh, ka karanci duka ilimin nan gaba ɗaya, babu na bari. Duka sai mun karanci wannan ilimi gaba ɗaya, sannan la'alla za mu iya kwatanta, mu kwatanta wani abu da magabatanmu suka yi. Dan sai dai mu kwatanta, amma na gaba yayi gaba. Allah ba mu ikon kiyayewa. Na'am, abu na uku.
Na uku, hukumomi kansu da ma'aikatan ilimi dukkanin su ba sa taimakawa Arabiya da ahalin Arabiya.
Gaskiya ne.
Dalili, za a ga shi ɗalibi da kansa zai tafi makaranta, in ya sha gani dan littattafan addini ne sai sa jarida sai ya rufe su.
Allahu akbar.
Idan nobel ne ko wani abu
Sai ya dinga nunawa.
Wannan shu'ur bin naqas ɗin ya taimaka Arabiya da ahalin
Ta ja baya.
Baya. Shi kansa mai karatun ya zo ya yi karatun Arabiya, ya yi duk abin da ake na ciki ya yi. Amma da ya tashi da ɗansa sai ya sa shi a science. Bai ma san ko a waye ba kwata wani mai Arabiya kwata ya bai san shi bai da lokacin
Kuma bai sa su su koya ba.
Wannan.
Wani factor ne na uku wanda malamin nan ya kawo, Allah ya saka ma da alkhairi, kuma Allah ya sa mu ji, Allah ya sa bayanin nan da yayi, Allah ya sa mu ji. Don Allah, idan baka san darajan kanka ba, wa kake tunanin zai san darajanka? Kana tunanin cewa kai baka mutunta kanka ba, wani zai mutunta ka? To abin da yayi magana tun daga ɓangaren hukumomi da kuma ɓangaren su ma'abota ilimi na Arabiya ɗin, dukkansu ba su ba ilimin Arabiya ɗin muhimmanci a hukumance da kuma su ma'abota ma Arabiya ɗin. Ya ba da misalai kamar biyu masu ƙwari. Misali na farko, yaro idan yana da novels, in zai fito, zai fito da su a fili, ana ganin yana karanta littafi kaza na Shakespeare, littafi kaza na wane wane, yana jin daɗi, yana nuna novels ɗin. Amma idan ya ɗauko littattafan Arabiya, sai ya sa jarida ya lulluɓe su don kar a gane shi ustazu ne. Wato yana filin cewa kaman shi wani ɗan baya ne. Inda yara za su taso daga jami'a, sai wani ya ɗauko su a mota, sai ya ce, "Me kuke karantawa?" Idan wannan ya ce shi medicine yake karantawa, wannan ya ce shi yana karanta chemical engineering ne, in aka zo kan mai Islamic studies ko mai Arabic, sai ka ga wai ya ji nauyi. Kamata ya in za ka faɗa, kai naka faɗan ma ya zamo daban ne. Aka ce, "Kai ne yake?" Kace, "Ni ina medicine ne." "Kai ba me kake yi?" "Ni ina engineering ne." "Kai me kake?" Sai ka ce, "To alhamdulillahi rabbil alamin, wato cikin falalar da Allah ya yi min, Allah ya bani daraja wacce alhamdulillah iyayena za su yi alfahari da ni ranar tashin alkiyama, saboda ina karantar ilimin da Annabi ya kawo ne daga sama ta bakwai, shine ni Islamic studies nake yi." Da is ai shi ba a faɗan shi ma. In zaka ce kai ɗan Islamiya ne, sai kai mata introduction. Ai ita daban ne. Ai kawai zaka ce kai ɗan Islamiya kai tsaye babu shimfiɗa? Ai sai ka faɗi tukunna. Yanzu kai zaka faɗi shugaban ƙasa, ba sai ka faɗa ne waɗansu, in ka gama tukunna ka ƙara da wani GCON da menene duka ka ƙaƙƙara ne ba? Kai ma duk sai ka ƙaƙƙara waɗannan duka kai cikin jin daɗi da alfahari. To amma sai ka ga yanzu kamar yadda na faɗa ukun nan, wannan na medicine, wannan na chemical engineering, wannan na Islamic studies. In an zo aka ce kowa ya faɗi kanshi, ya za ku gani?
To me yasa kai kake ganin naƙasu a kanka? Sai misali na biyu da bawan Allah nan ya bayar shine mu masu karantarwa. Yawancin mu masu karantarwa mun fi so, ni da yanzu kaga kamar ni ina da ɓangarori biyu da na karanta a jami'a. Na farko akwai theology, kuma theology ɓangaren prophetic tradition, ɓangaren hadisi. Sannan na biyu kuma da akwai jurisprudence, wato fiqihu. Wayannan abubuwa guda biyu su ne na karanta a jami'a, kuma ba a jami'a ɗaya ba, mabambantan abin nan institutions. To sai ka ga cewa wai kamar ni misali, sai ‘'ya'yana cikinsu sai ya zamana ina da ‘'ya'ya bakwai, duk cikinsu babu wanda na yadda ya karanci abin da na karanta. Wancan sai in sanya shi kaza, wancan in sa shi mass communication, wancan engineering, wancan medicine, wancan duk na raba su, babu wanda zan yadda ya karanci abin da na karanta. Wannan me yake indicating? Ban yadda fa da kaina ba. Wannan yana nuna wai ina cewa ne ni ma da na karanta Islamic studies ɗin accidentally na karanta, kawai hatsari ne ya rufta da ni na tsinci kaina a me ma'anan haka. Kun san Allah, wallahi abin da ni nake so a raina, ni dai Murtala da nake muku magana, abin da nake so a raina duka ‘'ya'yana su karanci addini. Ina da ‘'ya'ya tara yanzu, Allah ya musu albarka, ku taya na addu'a, kuma Allah wa ‘'ya'yanku albarka gaba ɗayanku, ‘'ya'yanmu gaba ɗaya Allah ya musu albarka. Wallahi dukka ‘'ya'yan nan nawa guda tara, dukkan su abin da nake so duk su haddace Alƙur'ani, su san tafsirin Ƙur'ani da hadisin Annabi da fiqhu. Dukkan su burina kenan. Idan akwai abu guda ɗaya da nake ɗan tunanin la'alla, to abu ɗaya ne: ina so ‘ya'yana mata su karanci kiwon lafiya saboda kula da ‘yan uwansu mata. Wannan shine second option ɗina, amma wallahi duk Allah nake so su sani. Amin malam. In akwai wani abu da nake ɗan tunanin yiwuwan shi, shine ‘yata ta karanta medicine ko nursing saboda ‘yan uwanta mata. Amma banda haka wallahi duk su san Allah. Wallahi malam, in kana tunanin abun duniya ne, duk waɗanda ya gani suna da kuɗin nan, yawancinsu ba su gama jami'a ba, duk yawanci university drop out ne. An gaya maka Steven Jobs, an gaya maka ya gama jami'a ne? An gaya maka wane ne wannan Bill Gates? An gaya maka shine mai Microsoft? An gaya maka? Ba na so na faɗi sunan wa'yansu 'yan nan garin, tunda 'yan ƙasanmu ne, kan na faɗi sunansu ne laifi. Amma manyan masu kuɗi ne, wasu ko sakandare ba su gama ba. Eh wallahi. Da haka lalle ilimin addini yana da muhimmanci. Ba ma cewa kowa sai ya zama malami. Na maimaita wannan ne kusan sau huɗu ko sau biyar don kar a yi misquoting ɗina, kar a ce malam ya zo ya ce kaza da kaza. A'a, cewa na yi Allah bai wajabta wa kowa ya zamo malami ba. Cewa na yi a cikinmu a samu malamai, wanda kuma duk ya bi hanyar neman ilimi to ya riƙe shi da kyau. Sauran mutane ba a wajabta musu zamo malami ba, amma su dinga tambayan malaman. Ba haka na ce ba? Na ce karatun nan ko ba littafi ka zo a sa ka a cikin ladan ka tafi, in wani abu ya ɓace ma tambayi malami. Abinda na faɗa kenan. Kuma ilimin nan duk muna buƙatar su, amma kaga yadda ake gudun ilimin addini. To lalle mu da muke karantar da ilimin addinin da muka san darajar shi, to lalle kan mu samu magada, domin da akwai matsala. Allah ya kiyaye. Wannan hadisin bai ƙarasu ba, za mu dawo mu maimaita wannan hadisin kenan dan bai ƙarasu ba, sai mu tsaya akan shi ya zamo shine darasin mu na 17 idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Akwai tambaya ɗaya za mu amsa, ni ma zan yi muku tambaya. Ko da yake Malam Abdullahi baya nan, dama shi yake cewa ai tambaya, yau tunda baya nan ba tambaya. Na'am. To tun da an kawo to, amma faɗa min ne na ji a gurguje.
Eh, shi ne wato akwai rashin practical conversation tsakanin malaman
Na'am.
ko a mu'amala.
Gaskiya ne wannan. Wannan ya ce abu na huɗu shine ba a magana da Larabci din, shi ma zai taimaka.
To alhamdulillah, muna da wata sunna ta yin tambaya ko? Amma lokaci ya ƙure. Na'am. Na'am malam.
Wanda gaskiya al'amari na
Na'am malam.
Shi ne in ka duba unit na Ahlus Sunna jama'a malamai, sai mahaifinsu ya rasu, ba mai gado a gidan ko ɗaya.
Na'am. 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 Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma in ka duba wanda ba mu ɗin ba da ake cewa ba Ahlus Sunna ba, za ka samu mutum 10.
Wallahi duk mahaddata ne wallahi.
Wannan ba ƙaramin gaskiya ne kamata a ƙara.
Wallahi. Wallahi. Wallahi ai zan ji nauyin na faɗi wannan a lasifika, kuma gaskiya ne. Dan wallahi wannan bulalan da kai duk da mu kake. Duk Malam Umar Usama ne yayi wani bayani, kamar yadda kuka sani yana cikin malamanmu a wannan masallaci, Allah saka mai da alkhairi. Amma bulalar da yayi gaskiya ta yi zafi, ba zan iya maimaitawa ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم بارك لنا في كل ما أعطيتنا. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم وسع لنا في أرزاقنا. اللهم وسع لنا في أرزاقنا. اللهم وسع لنا في أرزاقنا. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.